Ta ɗau cuta kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. To tunda suka shigo, Khadija ta zube a gaban baba kawai tana kuka da roƙon don Allah su yafe mata. Ba su baba kaɗai ba, hatta da 'yan uwanta roƙon su ta dinga yi akan su yafe mata duk laifinta ne. Duka dalilin ta ne komai ke faruwa, babu wanda zai iya ce mata komai. Sai makwabcinsu da ake ta kai kawo da shi ya ce su je su kwanta da safe kuma menene ai yanzu dare yayi, baba na buƙatar hutu. Dole da suka shige ɗaki, sai dai sam Khadija ta kasa barci. Daga ƙarshe ma ta fita ɗaura alwala ta shimfiɗa ɗan kwalinta a nan baranda ita kaɗai a tsakar gida, ta fuskanci Ubangiji mai share kukan masu kuka, mai jin roƙon bayi da rahamarsa da kuma jin ƙansa. Yadda take jero addu'o'i da magiyar nan gafara a gun Ubangiji cikin harshen Larabci a cikin sujuda ɗinta ya jawo hankalin baba da ya kasa barci. Shi tsaye a jikin ƙofa kawai yana kallon ta. Shi shaida na duk cikin yaransa Khadija daban ce a fagen ilimi da kuma ƙarancin kwaramniya. Tana da kaifin basira matuƙa, duk da su ma sauran na da ƙoƙari, amma tata basirar daban ce. Sai gashi ƙaddara da son zuciya ya ɗebe ta ta aikata abin da ta aikata. Don Allah shine shaidarta, ya yi iya ƙoƙarinsa akan Khadija, haka ba mahaifiyarsu. Sun bi ta hanyar da ta dace matsayinsu na iyaye domin dawo da ita hankalinta. Nasiha, lallashi, kurari matsayinsu na iyaye duk sun yi, amma duk da haka ba su ci nasara ba. Ba kuma kowa zai fahimci ƙoƙarinsu ba, wasu ma kallon su ne masu kuskure suke yi. Khadija da bata san da ana kallon ta ba kuka take sosai bayan idar da sallah tana addu'a da roƙon Allah gafara da fatan ya ɗauki ranta tsakanin nan da kuma saka iyayenta su yafe mata ko da bayan ranta, ya wanke ta daga aibanta ta da fike a idanun al'umma. Ta jima tana addu'ar a nan ma kafin ta yi yunƙurin miƙewa tana layi dan ta gama yanke shawarar abin da zuciya take ayyana mata. Daga baba har mama da ke bayansa tana hawayen tausayin ƴar tata. Binta da kallo suka ganin ta nufi rijiyarsa gadan-gadan ya sa baba zabura cikin jan ƙafarsa da bai iya takawa. Tuni mama ta rufa masa baya, da ƙyar iya kaiwa daidai Khadija ta tafi gaba ɗayanta za ta afka a cikin rijiyar. Wani irin fusgo ta baba ya rungume ta a jikinsa da ke rawa, hawaye masu zafi na kubce masa. Mama ma ta haɗa su duka biyun ta rungume ita ma tana mai fashewa da kuka. Sai ga Nema da Zura da ashe su ma dai ba barcin suke ba, a guje su ma suka rungume iyayen nasu. Baba da Allah ku bar na faɗa, ku yafe min kuma don girman Allah. Na san na cutar da ku kuma ba zan iya yafe ma kaina ba. Kun haife ni, kun raine ni cikin kyakkyawar kulawa da kuma nagarta da bajinta irin ta jaruman iyaye da duk ɗan gari zai so a samu a duniya. Amma son zuciya da wata baƙar soyayya mara amfani da amfanarwa ta ruɗe ni na bijire muku. Kai cona ni Khadija, kai co da haihuwar ɗiya irina. Wallahi mama na ga illar saɓa ma iyaye, na ga illar ƙuntata zuciyar iyaye. Ina ma a ce jiya ta iya dawowa a duniya ta, na goge da shafe abubuwan da na aikata a gare ku. Sai dai kai cona hakan ba zai taɓa kasancewa ba. Na riga da na ɓata sunana, na goga muku baƙin fenti da ba zai taɓa gogewa a tarihin wannan gida ba. Don Allah baba, mama, ƴan uwana ku yafe min ku bar na faɗa cikin rijiyar nan. Maybe idan na mutu ba a gani na ba za a sake tuna muku da abin da na aikata balle ma a aibanta ku da wanda ban aikata ba. Wallahi gara na mutu, gara a ce mutuwar ma ne ko baba. Muna son ganin ki a raye Anti Khadija. Don Allah ki daina faɗar zaki kashe kanki. Muna son ki, muna son ki sosai. Zura ce ta faɗa cikin kuka da sake ƙanƙame hannun Khadija da ta kamo. Ɗagowa ta da sauri tana girgiza Zura kai. Sai dai kafin ta ce wani abu, baba ya dakatar da ita hanyar ɗaura yatsunsa akan lips ɗinta ya ce, ya isa haka, ku zaunar da ni, kun san yanzu baban ku babu ƙafa. Da sauri suka kakkama shi zuwa baranda, Nema ta kawo tabarma da sauri ta shimfiɗa masa. Duk zama suka yi shiru sai Khadija da ke durƙushe gaban su ta kama kunnuwanta har yanzu tana hawaye. Kusan kallon mintuna 3 baba ya mata kafin ya ce, babu labarin me ya faru kika iya barin ma Khadija? Me ya faru a inda kuka je din? Ya aka da kike dawo ga iyayensa bayan watanni da barin ku gida, amma ke mace ke mace kika kasa yin haka din. Daga sai da Fik ya jima da sakin ki kika tafi wani waje daban saboda tsoron kar ki dawo gare mu a miki dariya. San ba haka ba ne baba, wallahi ba haka ba ne ba. Allah kuma shine shaida ta, duk abin da zan faɗa muku shine gaskiya. Sannan ina da shaidu akan abin da zan faɗa muku din. Tun daga wanda ya ɗaura auren mu har zuwa inda muka zauna da dalilin farkawarta a barcin kuskuren bijire muku har na dawo gida. Duk da wallahi tun da na bar ku ban taɓa jin salama irin haka a cikin raina ba. Kawai dai ina dannewa ne don kar na ma da Fik laifi a wautata da son zuciya. Amma kullum a cikin mafarkin ku nake. Nakan yi kuka a ɓoye da jin kamar na dawo na baku haƙuri, sai dai ina jin tsoro. Ni burina da na hangen shi ne idan na haihu zan zo muku da 'ya'yan maybe ku yafe min kuskure na. Sai kuma aka samu akasin hakan, abin da nake buri ya zama min jagora zuwa gare ku ya gagara samuwa. Tsaf ta ba su labarin komai da ya faru tun daga ran da suka bar gida har ɗaura auren zuwa samuwar cikinta da ya ta zubewa dama.
Da ma daina samuwar tasa duka gabaki ɗaya. Shigowa lamarin Kainat da ya zame mata wata fitila da ta haska mata hanya a yanzu, shi ma duk ta sanar da su. Ta riƙe Rafiq da ta da dukan da ya mata zuwa tsintar kanta da ta yi a titi bayan Allah nan suka kawo ta gida suka taimaka mata. Komai bata ɓoye musu ba, duk da baba sai da ya ji hawaye sun cika masa idanu, sai da kiran sallah asuba da aka fara ya saka su kasa cewa komai. Dole da suka miƙe domin ɗaura alwala kamar yadda baban ya ba su umarni. Kasa haƙuri mama ta idan tana tsoron shiga ɗaki, Khadija ta sake tunanin jefa kanta a rijiya. A nan baranda ta shimfiɗa sallaya domin yin tata sallar, yayin da su kuma suka sake suke yayin da su kuma suke cikin ɗakunan su, baba da Kamil kuma sun fice domin zuwa masallaci. Wannan kenan. Maman Rafiq kam da ta rangada sallama a waya ba tare da jiran Rafiq ya amsa ba, ta ci gaba da magana ta kufle kai ne ta kuma tana sauraron ta. Duk inda kake ka zo gida gobe, don wannan shege yarinyar da ka jajibar mana a cikin zuri'ar mu ta da gida ta ce ƙarya kake yi, ba ku rabu da juna. Hasali ma raunukan da ta da su a jikinta na doka kai ne ka mata su, ka kuma zubar mata da ciki. To na dai taƙaice maka zance, yanzu haka na sa an kulle uban saboda ya sa ƴan uwanta sun biyo da makami ko su kashe ni. Don haka ka zo maza maza, muna neman ka ni da babanka, don wannan sharrin da ta maka sai an zauna a kotu. Wallahi ba za mu yarda ba. Kama taho da matarka yar arziki irin albarka don taimaka shi da ita ce matarka a yanzu ba shegiyar a to ka ji dai sai kai azamar tahowa. Duk ta yanke wayar tsaba bala'i da ke cinta ba ma ta gama tantancewa take wayar. Har ga Allah kai da ta razana da mamakin wai Khadija na gidansu Kano. To ta yaya ma aka yi ta iya tafiya a wannan yanayin? Wa ma bata kuɗin motar tafiyar to? Ko da yake ita bai nata ma to a wannan wata dama ce ita a gare ta da za ta jijjiga rayuwar da ɗin. Murmushi mai ƙayatarwa ta suke tare da saka wata namba ta rubuta text message. Tana tura ta goge shi akan wayar tana sakin wani lalataccen murmushi kafin a fili ta furta. Yaro mu zuba magani, ni da kai dan halaka fasa. Dan cuta ta ɗau cuta. Daga haka ta fita a ɗakin. Wayar ta maida inda ya bata ta haura sama ita ma. Wannan kenan. Game da jami'an tsaro suka buƙata an maida Baba police station, sai dai yanzu ba kulle su ba. An dai shirin miƙa su kotu ne. An gama komai suna shirin barin station ɗin sai ga wani makwabcin su da baki a mota. DPO ya ba da umarni a shigo da su. Shi dai baba ko da suka shigo kallon rashin sani yake musu, sai da Khadija da kanta ke ƙasa tana hawaye ta ɗago ne cikin zabura ta ce, Baba Hakimi, Baba Ardo, Anti Mariya. Murmushi duk suke mata yayin da Anti Mariya ta buɗe hannu alama ta zo gare ta. Ba musu Khadija sai ta shige jikinta tana kuka mai ban tausayi. Sun jima aka sannan suka kai zaune bisa umarnin DPO, daga haka aka fara gaggaisawa. Iyayen da Fik na ta harare-harare tunda su ma ba su san su Baba Hakimi ba a zahiri, sai dai a labari wajen da Fik. Shi kuma ba ya taɓa zama ba ne ba wajen sanar musu komai akan alkhairin su Baba Hakimi gare su. Bayan an lafa da gaishe-gaishe, Baba Hakimi ya sanar musu shi wane ne da kuma dalilin zuwan sa nan ɗin. A jiya da dare wani yaro ya same mu da zance akan Khadija da mijinta. Al'amarin ya ba mu mamaki don ba mu san me ke faruwa ba, duk da kuwa suna ƙarƙashin kulawar mu ne. Da farko zan fara da ba mu iyayensu haƙuri akan kasa maido su gida tun lokacin da suka zo gare mu kan mu ɗaura musu aure. Mun yi hakan ne saboda gudun kada mu dawo da su su sake wani takun guduwa ɗin da sun ƙudiri aniyar hakan, dan ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Shi ya sanya na ɗaura musu aure na kuma katange su a kusa da ni. Duk da nakan ba su shawara ko za su koma ɗin, amma sai ba yanzu ba. Na bar su na zuwa lokacin da za su ji babu wannan zaƙin soyayya da ke ɗibar su ta ƙuruciya. Za su fi sanin muhimmanci da martabar kuskuren da suka tafka fiye da su dawo a sanda suke jin zaƙin soyayya. Tabbas gaskiya ne, Khadija matar Rafiq ce, kuma ni shaida ne da mutuncin ta je gare su kamar yadda iyalina suka sanar da ni. Haka ya ƙara ma bani ƙwarin gwiwar rungumar su, don na fahimci wata ƙuruciya da son zuciya irin ta yaran mu ne yanzu ya fusgo su aikata abin da suka aikata din. Amma alhamdulillah tunda ma aure suka yi tunanin su ba wata ma sha'a ba kamar yadda wasu yaran kan yi ba domin neman mafita ba. Ya kwashe komai ya sanar musu tamkar da Khadija ta faɗa a gaban su baba, ta kuma sake maimaitawa a gaban su DPO yanzu babu jima. Tunda Baba Hakim ya fara magana babu abin da baba yake saki sai ajiyar zuciya ta sake samun nutsuwa, yayin da iyayen da suka burkice da borin wai ƙarya ne da shiri ne. Don haka a take suka kiran da a waya suka sanar masa. Da lokacin da kiran ya shigo masa yana gida kwance a falo, don gama sa'in sassa da Kainat kenan ta dinga masa dariya da faɗin ya gama da matsalar gaban sannan ya zo su ɗaura daga inda suka tsaya ta shige wata. Shi ne ya kwanta a waje yana tunani da nazarin son gano inda maganar ta dosa. Kamar ba zai ɗauki kiran ba sai kuma ya ɗaga, jin abin da mahaifinsa ke faɗa kaɗan ya rage wantsalo ƙasa daga kujera. Bai ma san ya lalle wata bagidajiya a shari'a ba da Baba Hakimi tare da Khadija a Kano. Kafin baban nashi ya bashi ansa, DPO ya amshe waya cikin ba da umarni ya ce ya zo Kano suna buƙatar ganin sa, ya zo Kano suna buƙatar ganin sa. Daga nan zuwa gobe zai kuma riƙe iyayensa a station ɗin har sai ya zo.
Bai jira cewarsa ba ya yanke kiran. Matuƙar tashin hankali Rafiq ya shiga kuwa. Duk ya wani gigice da ruɗewa kamar wanda ya zare, kuma shi a karan kanshi ba ma zai iya faɗin abin da ya saka shi ruɗewar ba ma. Dan bai taɓa hasashe ko tsammanin Khadija za ta iya sanar masu Baba Hakimi abin da ke faruwa balle komawa gida a wannan halin. Sakamakon imani da ya da ɗimbin soyayya da take masa. Wannan kenan. Kamar yadda na yi alƙawarin sanar muku wace ce ni. Sunana shine Alima, kamar yadda kuka sani. Sai dai ni ba mutum bace ba kamar yadda kuke tunani. Babu wanda bai yi zaburar firgita ba a ɗakin ba, ita ko cikin rashin damuwa ta ci gaba da faɗa. Kamar yadda kuke rayuwa a gidajen ku, haka mu ma wasu a cikin mu nan ɗin nan wajen rayuwar mu ne. Don haka na kasance ɗaya daga cikin masu rayuwa a gidansu Anush. Na shigo rayuwar ɗanku ne don rama cuta da cuta, saboda na fahimci ba zai daina abin da yake yi ba cikin sauƙi ba. Na tsara shiga rayuwar ƙanwarsa Rabi'a ne domin cin masa ta inda bai zato ba ko tsammani. Da haka ni da shi cuta ta ɗau cuta. Abin da na yi masa a baya kuma ba komai ba ne face sharar fage, dan sai na saboda rayuwarsa fiye da yadda ya ruguza ta 'ya'yan jama'a. Sai na bar babban gargaɗi wa 'yan baya masu irin halinsa a kansa, ta yadda idan suka tuna shi za su shiga hankulansu yayin aikata makamancin abin da ya aikata. Don haka jeje mu je zuwa mataki na biyu, dai yanzu ne wasa zai fara na gaskiya tsakanina da kai. Wani irin gigitaccen ihun tashin hankali jeje ya buga, jikinsa na wata irin jijjiga da magiyar don Allah ta yi haƙuri. Ya tuba, ya tuba, ta taimake sa ta yi haƙuri. Ina ko sauraron sa ba ta ba, ta ɓace ɓata ɗakin. Daga iyayen sa har ƴan uwan nasa su ma a ruɗe suke ta yanda ba ma fahimtar ihun da magiyar suke yi ba. Dan tuni wasu ma sun bar ɗakin a guje. A ƙanƙanin lokaci labarin jeje ya fara zagaye anguwa daga bakin waɗanda suka jiyo komi a gidansu. Nan da nan ko ina ya ɗauki zance har aka samu mai ƙarfin halin zuwa unguwar su Anush ɗin ya fesa labarin da ya zarce cikin anguwa, ya fara zagaye gari ɗin har kunnen 'yan jarida, sai ga zance a gidajen rediyo, yayin da wasu ma suka fara zuwa gidan wai jin ta bakin jeji. Haka ko ba mai yiwuwa ba ne ba, dan ganin jeji ya zama abu mafi wahala. Wanda ma suka yi ƙarfin halin iya jurar ganin nasa da sun shiga ɗakin suke dawowa hankali a tashi sakamakon abin da idanun suke gane musu, dan ba tare da cin wuta ko ƙuna na gaba ba tare da cin wuta ko ƙuna ba, gabaki ɗaya fatar jeji ta yi wani irin saɓulewa kamar wanda ya ƙone a cikin man gyaɗa ko wata gagarumar wuta. Babu abin da yake a kwana da yini sai kuka da ihun magiyar a taimake su, jikinsa na ci da wuta. Sai dai abin mamaki, a zahiri babu abin da ake gani sai jajir da jikin nasa yayi kawai. Tausayin rai duk da ana Allah wadai da abin da jeji ya aikata, malamai suka haɗu ana masa addu'a da fatan Alima ta bayyana kanta. Amma ƙiri-ƙiri babu Alima, babu dalilin ta. Sai nau'o'in azaba da take gana ma jeji kawai ke bayyana kansu. Dan bayan ƙuna sai ga jeji kuma na kukan son yin fitsari amma ya ƙi fita. Ranar ma sun ga tashin hankali akan wannan matsala, dan sai da aka kai a ɗauke shi zuwa asibiti. Shi kansa bai taɓa tunanin fitsari zai iya zama azaba ga mutum ba sai a ranar. Iya ƙoƙarin likitoci sun yi dan ganin jeji ya fitsari amma abu ya gagara. Sai da ta kai har suma yake yi sannan aka samu kaɗan ya zuba. Sai kuma zubar kaɗan ɗin ta sake zame masa wata sabuwar azabar da ta nema zama fin ta farko ma a gare sa, yana gigicewa kamar wanda ciwon hauka ke neman kamawa. Mutane ƙalilan ne ke tausayin jeji, amma mafi yawa sai Allah ya ƙara da Allah wadai suke. Lokacin da hotunansa da labarin suka fara zagaye social media ba tare da an san wanda ya ɗora su ba, sai wasu a cikin 'yan matansa da ya lalata ma rayuwa da irin yaudarar da ya ma Anush suka shiga bin sa da mugayen addu'a su ma, har da masu zuwa duba shi har gida ko asibiti. Abin kamar wata almara, labarin jeji ya zama latas a yanzu, musamman a media da gidajen rediyo. Bata canja ba kuma akan abokansa su ma nasu ya fara fitowa, duk da dai bai kai ta'addancin na jeji ba da ya haɗa har da kisan kai. Wannan kenan. To kamar yadda jeji ya alƙawarin riƙe iyayen Dafik, haka kuwa aka don sauran saurayin Zuhura da ke tsaye akan kes ɗin ya nuna su ma ba za su yadda ba har sai Dafik ya zo ya bayyana gaskiya wa mutane sannan domin wanke Khadija. Hankali tashi Dafik ya iso Kano tare da Kainat da ya taso ta a gaba. Da farko bata niyyar zuwa ba, sai dai bisa ga tunanin shuka ma Dafik tsiya a Kanon ta yanda zai sake ta ya kuma ba takardunta, hakan dole yasa ta yadda ta biyo shi. Kusan ƙarfe 12 dare suka iso Kano. Dole ya haƙuri suka wuce gidansu dan su kwana. Sai dai Kainat nata tana taya matsa matsan fuska wai tana ƙyanƙyamin gidan tsabar iskanci. Ba ita ce a gaba ba. Don haka ya watsar da ita. Washe gari daga sallah asuba ya police station ya masa. Sai dai kuma bai samu ganin iyayen nashi ba. An ce sai DPO ya zo ƙarfe 10. Hankali tashe ya juya gidan su Khadija inda ya tadda su Baba Hakimi da su ka kwana a nan din. Sai dai ƙirƙiri Baba Hakimi ya nuna shi ba zai saurare su ba sai sun je gaban DPO. Don gaskiya labarin abin da Rafiq ɗin ya zo ya aikata na ɓata Khadija a nan Kano ya matuƙar girgiza shi da kuma mamakin yaron. Ya so ganin Khadija amma sai aka yi gagara a gare shi nan ma. Sai ma wani abin mamakin da ya sake cin karo da shi, wato ganin Kainat ta fito a gidan ita da wata yarinyar makwabtansu, da alama ita ce ta mata rakiya. Wani shegen murmushi take masa cike da salon iskanci da nuna halin ko in kula da mamakin da take karanta a saman fuskarsa.
Wani irin duka zuciyarsa ke matuƙa daga nan Kainat ɗin, don duk yadda ya so dakewa ya yi fuska hakan ya gagara gare shi. Cikin ɗan rawa harshe da shan jinin jikinsa ya furta, "Me yake ana haka, Hajiya?" "Zumunci," ta bashi amsa a gadarance a kuma taƙaice ba tare ta jira cewarsa ba ta gaba abinta. Ƴar rakiyar na biye da ita. Sosai ya ji kansa yana juya masa daga magana, dan magana gaskiya ya fara tsoron shegiyar matan nan, dan ya fahimci dole akwai abin da take kullawa. Kai, anya ma ba ita ce ba ta saka aka kawo Khadija ba su Baba Hakimi, ba ita ce ta sa aka kawo Khadija da Baba Hakimi Kano ba? Lallai biri ya kama da mutum. Ya kamata a ce ya wannan tunani, to amma bai zama lallai ita din bace ba, tunda ya san in har Khadija gidan Baba Hakimi ta tafi a safiyar da ya sake ta, dole.